Ayyuka da za mu yi yau a majalisa, babu amendment da za a yi ma SICOM law. Mu yadda muke aiki ma wannan majalisa, ba wanda yake tozarta mu mu yi abin da ba daidai ba ne. Mun gyara dokokin SICOM tun wata na 7 da ta wuce, kuma gwamna ya sa hannu, an gazetting, ina nan a government printing. Duk wanda yake so ya je government printing, ya je ya karɓa ya gani. Dokokin zaɓe, ko wanda zaɓe ko a National Assembly ma ana gyara ta, domin akwai abubuwa da ke tasowa. In akwai wuraren da wani bai ji daɗi ba a dukkan dokoki da aka yi a jihar Kaduna, in ya zo mu, in da dalili za mu iya gyara ta. So muna kira ga al'ummar jihar Kaduna, kar a daga hankalinsu, kar su tsorata, ba abin da ke faruwa. Mu a majalisa ba wanda yake amfani da mu. Mutane suka zaɓe mu, abin da suke so shine mu za mu yi. Jihar Kaduna ana a duk Najeriya, duka zabuka da yake na ƙananan hukumomi, jihar Kaduna ne a opposition suna da kansiloli ma fiye da gwamnati da ke ci. Muna da wannan tarihi a jihar Kaduna. So kowa da kowa ya je campaign nashi, kar a doki wannan ya zama hujja da za a tada zaune tsaye a ana rikici a jiha. Mu muna duk abin da zai kawo rikici ba za mu sa hannu a ciki ba. So mun zo ne safe na mu gyama mutanen mu da cewa wannan ba haka ba ne. Maganganun da ita jami'ar mu ta yi jiya, insha Allah yau bayan muka zo na plenary, mu as a caucus za mu tura leadership namu su zo su zauna da su a yi musu bayani. Babu abin da za a yi yau concerning zaɓen SICOM, dokokin SICOM, babu abu kamar haka. Kuma bayan da mun gama sitting, za mu kai musu order paper namu su gani. Dukkan gyara da za a yi ma dokokin SICOM an riga shi tun July. Gwamna ya riga ya sa hannu, an gazette nashi a government printing. Duk wanda yake so ya je ya karɓa, it's a public document, ba abin da ake boyewa ba. So mu kuma a nan duk abin da zai kawo rashin zama lafiya jiha ba za mu sa hannu ma ciki ba. So kowa ya kwanta da hankalin shi, a je a ci gaba da campaign. Kamar da na gaya muku, a duka jihohin Najeriya, Kaduna ne kawai a yanzu haka kansilolin na opposition ma sun fi na gwamnati ke a kasa. So muna da tarihi na wanda ya ci zaɓe shi za a bashi. So kowa ya je campaign nashi, Allah ya ba mu sa'a.